Na'am, wannan shine voice na biyu insha Allah. A 2011 zuwa 2015, kamar yadda na gaya muku, daga 2010 GESARA ta fara ƙirƙiruwa. 11, 12, 13, 14, 15, daga nan ita kuma GESARA ta fito. Me yasa aka ƙirƙiro GESARA? Saboda al'umma sun fara cewa ai Nasara ta Amerika ce, ita kuma GESARA ta duniya ce gaba ɗaya. Suka ce da IMF da World Bank da UN da Secret Elite da Deep State na kowace ƙasa suna cikin wannan tafiya. Kuma ita ma kamar Nasara, GESARA babu wata hukuma wadda ta taɓa sa mata hannu ko ta yi wani abu kan cewa eh lallai GESARA ma an yadda da ita. Babu wani rubutu na gaskiya da gaskiya da ya tabbatar da cewa wai GESARA an sa mata hannu, saboda haka ta tabbata. Babu. Saboda haka labaran Nasara GESARA sai ya zama kamar an yi updating ne. Nasara ta America, GESARA ta duniya. Kaga an yi updating, ya koma yanzu labaran Nasara GESARA na duniya ne gaba ɗaya. Haka suka yi ta zagayawa, haka suka yi ta zagayawa wa'annan labarai, kuma wa'anda dukansu babu ƙanzan gaskiya cikin wannan tafiya, babu. Saboda haka wa'annan shawarwari da shi Harvey ya bayar, menene abin da yake so a cimmawa a cikin wato ainihin wa'annan shawarwari nashi? Ita duka tafiyar sun ƙirƙire ta ne akan dalilai wa'anda ba su wuce guda huɗu ba. Wa'annan abubuwa wa'anda su ne shawarwarin da Hervé Renard ya bayar, shawarwari fa wanda kuma babu wata hukuma ko doka da ta anshe su. Abu na farko shine na cewa a maye gurbin harajin shiga, wato wanda ake cewa income tax, da harajin sayar da kaya na ƙasa, wato national sales tax. Ya ce a kauda income tax, a bar national sales tax. Menene abin da ake cewa harajin shiga? Shine harajin da gwamnati ke cirewa daga albashin ma'aikaci ko ribar kasuwanci da wani ya ci. Irin wanda yanzu za a kawo a Najeriya ko masana ba mu sani ba ko irin shi ne, sai an bincika mana. Misali, kamar sai a ce Akawal yana samun ₦100,000 a wata, ko $100, ko dala 1,000 misali. Sai gwamnati ta cire dala 200 a matsayin haraji. Saboda haka zan karɓi nawa? Zan karɓi dala 800. Ina samun 100,000, gwamnati ta ciri 200,000 a shekara a matsayin haraji. Kenan zan samu nawa? Zan samu 800,000 a shekara. Amma asalin kuɗi na nawa ne? 100,000. To wannan shine harajin shiga, income tax kenan ko? To shi kuma menene national tax? National tax shine harajin da kake biya lokacin sayan kaya. Shi ba lokacin da ka samu kuɗi kake biyan harajin ba, a lokacin da ka je siyan kaya. Saboda haka sai Bernard ya ce a soke harajin da kake biya don ribar da ka ci ta kasuwanci ko kuma albashi, a cire wannan harajin, a sa haraji kawai kan sababbin kayayyakin da mutum zai siya. Ma'ana, idan ana bani 100,000 shine albashina, a bani 100,000 ta gaba ɗaya. Idan na je zan siyi shinkafa, a ciki akwai VAT, in biya wannan haraji ba tare da na sani ba. Wannan zai sa jama'a su ji gwamnati ta yi musu adalci, suna kashe kuɗinsu baki ɗaya. Yanzu mafi yawa da abubuwan da ake siye akwai VAT a ciki, amma da yake baka san da shi ba, baka damuwa. In ka ɗaga waya aka ce ma ₦100,000 take, kawai 100,000 kuɗin waya ne.
Baka kawo ma ranka a ciki akwai VAT ba, akwai tax da ka biya. Ya ce to a koma ansar wa al'umma haraji iya in za su siyi kaya, amma ribar ka da ka ci, in baka sai kaya ba a ban ma abinka, albashinka ma a ban maka abinka. Ina fata an fahimta. Wannan shine shawara ta farko wadda Nasara ta zo da su. Sai shawara ta biyu shine a soke ribar a tara kuɗi na compound interest. A soke. Muna da compound interest, shine kamar ya zan ba ku misalin compound interest? Kamar ka je ka ranto kuɗi a banki, sai a ce za ka dinga ba da kaso 10% na wannan kuɗin, ko na riba na wannan kuɗin za ka ba da kaso 10. To idan ka samu riba kuma, still ita ma riba za a fidda mata kaso 10. Ina fata an fahimta. Misali, ka ranci naira miliyan 1, ribar ka ta kama ne a 10%, kaga 10% na miliyan 1 zai kama maka 100,000. Saboda haka idan ka shekara za ka ba da miliyan 1 da 100,000. Ribar yanzu ba wai a kan iya miliyan 1 ba ne, a'a, za ka lissafa har da wannan 100,000 da ta ƙaru. Ina fata an fahimta. Saboda haka wannan zai taimaka wajen bashi ya haye wa mutum, bashi ya ma nauyi, saboda kuɗin suna saurin ƙaruwa. Uwar kuɗin da aka baka, ribar su ta ƙaru, ribar da aka samu ita ma kuma still sai ka biya interest a kanta. Kafin ka ce nan da nan za ka samu cewa wa'annan kuɗi sun ƙaru sosai da sosai. Ya ce a cire wannan kuɗin, a cire wannan tax ɗin, a koma simple tax. Abin da za ka biya kawai shi za ka biya, 10% ne, 10% a shekara. Ka anshi miliyan 1, eh, to za ka biya miliyan 1, 10% na miliyan 1 100,000 kenan. Saboda haka a shekara 5 ɗin nan za ka biya miliyan 1 ne da 100,000 kawai. Ba za a dinga ƙara maka da interest, haraji na ribar da ka ci ba. Wannan shine shawarwarin da shi Harvey ya bayar. Shawara ta uku da ya bayar shine ya ce a koma kan tsarin kuɗin da aka ɗaure da zinariya ko azurfa, wanda ake cewa bimetallic system. Cewa yanzu duk ƙasar da take da kuɗi, to wannan kuɗin nata ba zai fito duniya ta anshe shi ba sai idan ta yi pegging ɗinsa da zinariya ko silba. Dole kuɗin duniya sai an yi pegging ɗinsu, ba kamar yanzu ba da kawai kowa zai iya zuwa a tsarin fiat money, gwamnati za ta iya zuwa kawai ta buga kuɗi komai yawansu. To sai ya zamana ko nawa kike so ki buga, sai in kina da zinariya ko wato ainihin silver wanda aka yi backing na wannan da shi. Idan babu, to baki da ikon buga kuɗi. Wannan zai taimaka wajen kuɗi su daidaita a duniya. An fahimta? Wannan shine shawara ta uku wadda Harvey ya bayar. Shawara ta huɗu, wadda ita ce shawara ta ƙarshe cikin shawarwarin da Harvey ya bayar, shine gyara tsarin banki. Ya ce a gyara tsarukan banki domin rikice-rikice na kuɗi tsakanin bankuna da al'umma rikice-rikice ne waɗanda ba za su ƙare ba, suna da yawan gaske. Saboda haka a gyara su, a gyara tsari na banki. Saboda za ka samu banki ya baka rancen fiye da abin da shi bankin yake da shi. Kuma mutane su zo su firgice. In suka firgice sai su anshe kuɗaɗensu. Daga nan kuma banki ya faɗi. Idan banki ya faɗi kuma waɗanda ba su samu sun fidda kuɗinsu ba sun yi asara. Saboda haka abin da shi Bernard yake so shine Bankuna su riƙe isasshen kuɗi a wurinsu. Wannan zai sa a rage haɗarin faɗuwar bankuna. Bankuna su rage amfani da kuɗaɗen jama'a wajen ceto bankunansu. Kowane banki ya tsaya da ƙwarin gwiwarsa, kada ya ɗauki nauyinsa gaba ɗaya ya ɗaura ga al'ummar da ke mu'amala da shi. Ina fatan an fahimta. Misali, banki yana da miliyan 100, nashi ne na karan kanshi, amma sai ya ba da rancen miliyan 500, ya haɗa har da kuɗin mutane ya ba da rance. Idan mutane yau suka zo suka ce a ba su kuɗinsu, banki kaga bai da wa'annan kuɗin da zai ba al'umma kuɗinsu, ba shi da su. Saboda shi iya kuɗin shi a bankin miliyan 100 ne. Miliyan 100 nan kuma ya haɗa da kuɗin mutane miliyan 400 ya ba da bashi. So in mutane suka zo suka ce su duk kuɗinsu suke so, ya za a yi? Babu, banki ya karye. To yana buƙatar Bernard banki ya zauna da kuɗaɗensa, kada ya dinga ɗaura nauyin bankinsa kan al'umma. Wa'annan su ne shawarwari wa'anda Bernard ya bayar a matsayin NESARA. To amma su masana da suka duba a wannan ra'ayi na Bernard, sai suka ce to ai in aka yi haka kasuwanci zai yi ƙunci saboda kuɗi za su yi wahala. Kuma tattalin arzikin raguwa zai saboda hada-hadar al'umma ta ragu. Jama'a da ke rancen kuɗi domin kasuwanci da sauran hidindimu zai ragu, saboda baka samun rancen daga bankuna da gwamnati. Saboda haka wannan abun ba wai zai taimaki ma tattalin arziki ba ne. Suka ce su a ganinsu zai ƙara jefa tattalin arzikin ne cikin wani mawuyacin hali. Ina fata an fahimta. Ina fata an fahimta. So amma yanzu za a ga NESARA GESARA ta taso, yanzu ana ta harzuƙa ta, ana ta harzuƙa ta, ana ƙoƙarin a goya ta da Pi. Wanda a zahirin gaskiya wannan ƙarya ce, ba ruwan NESARA GESARA da Pi. Pi coins ne wanda yake burin ya kawo sauyi a duniya. Kowa ya yarda da, ko ba ka son Pi ka yarda da wannan. Illa iyaka shi dama komai na rayuwa in har yana da value to zai ɗauki lokaci. Mu kuma rashin haƙurinmu ne ke sa dole a dinga yi mana ƙarya domin ita ce ta dace da mu, saboda ba ma da haƙuri. Za ku gani yanzu da bidiyoyi na AI da hotuna da menene da menene cewa an yi signing ɗin NESARA GESARA. A magana ta gaskiya duk ƙarya ce. Duk ƙaryayyaki ne, babu wani NESARA GESARA da aka yi signing. Kalli, akwai matakai ne wa'anda ake bi wajen yamutsa hazo da wannan NESARA GESARA ɗin. Akwai abin da suke cewa hook a mataki na farko ko bait, kamar mu ce jawo hankali. In za su fara maganar NESARA GESARA, sai su dinga gaya muku an kusa aiwatar da shi. Ai nan da Disamba, nan da ƙarshen Disamba, ai farkon Januwari za a soke muku duk basussukan da jama'a ke bi da ƙasashe da gwamnatoci. Za a fitar da wasu cryptocurrency wa'anda suke gold backed crypto ne, ma'ana cryptocurrency ne wanda aka yi backing ɗin shi da zinare. A dinga gwada maku wa'anda suka sayi wannan token a yanzu, to su ne za su ci riba nan gaba idan an aiwatar da wannan wato ainihin doka. Suna yi ne domin sun san ɗan adam Da son wato ainihin alheri wa kansa, zai yi ta tunanin ya shiga yanzu kada a barsa. FOMO, fear of missing out. Kuma ba a wani wuri za ka samu wannan labaran ba illa WhatsApp group, Telegram, Facebook, YouTube, TikTok, Instagram. Baya wuce nan. Ba za ka taɓa ganin wani website ko wani handle na wata hukuma ta yaɗa wannan labarin ba. A iya wa'annan wuraren za ka gansu. Ba za ka taɓa ba ka gani a hukumance wasu sun yi rubutu akan wani abu wai NESARA GESARA. A iya wa'annan handles ɗin za ka gansu. Suna amfani da abin da ake cewa fake credibility, ma'ana kamar ka ce gaskiya ta ƙarya. Gaskiya amma kuma ƙarya ce, su kuma suna nuna maka gaskiya ce. Misali, su ce maka an riga an sa hannu a asirce, ai bankuna ma sun san da maganar, IMF, World Bank duk suna ciki. Duka abin da ya sa ba a sanar ba saboda deep state sun hana a sanar. Kuma za su dinga nuna maka hotuna na takardu na bidiyo wa'anda wallahi lazim duk fake ne, da yawan ku kun sani. Wani lokacin har da logo na gwamnati za ka ga an sata an yi kwafi. Za ka dinga ganin videos wa'anda ba su da tushe, na ƙarya ne. Amma in ka duba duka cikin takardun za ka ga babu sunan wata doka, babu wata lamba wadda ita ce lambar dokar da ta tabbatar da NESARA GESARA, babu sunan wani bankin kowace ƙasa, babu sanarwar wata hukuma a duniya, babu. Babu wata hukuma a duniya da ta sanar da wannan NESARA GESARA, babu. Iya YouTube, Instagram, WhatsApp, Telegram, a iya nan zaka ga ana tattauna waɗannan kyasa-kyasa, ba sa wuce nan. Mataki na uku shine su ce muku akwai cryptocurrency da za ku siya, wanda shine cryptocurrency ɗin Nasara ɗin ko Gesara. Nasara gold coin, Gesara silver coins ko gold coins. Su ce maka za ka canza shi zuwa.